Rayuwar shi gaba ɗaya babu abin da ya fi ƙwarewa da shi kamar harkar mulki. Da wannan muke tunanin cewar in Allah ya yarda, in Allah ya sa aka zo aka tabbatar da shi, jam'iyyar APC za ta ƙara samun tagomashi.
Amma kuma wasu suna cewa zaɓarsa ko kuma miƙa masa ragamar jam'iyyar APC kamar kuna nema ko ɓata rauku da tsalle ne saboda irin zarge-zargen da ake masa a jiharsa ta Kano bayan da ya bar mulki.
Cewa wane ne zargi, wani irin zargi?
Kamar zargin da ake nunawa na cewa akwai bidiyon dala da yanzu haka a jiharsa ake neman ya je bayani da sauransu haka, ana ganin kamar in kuka miƙa masa jam'iyya da APC kamar wannan abu ka iya shafar martabar jam'iyyar taku.
Ai kai da bakinka yanzu ka faɗi cewa zargi ne, don haka mu ba mu aiki da jita-jita, ba mu aiki da irin yarfe irin na siyasa. Wannan magana ta bidiyo neman ɓata suna ne, neman cin mutunci ne, neman a tozarta wani ne, shi ya sa wanda ya yi abin ya gudu.
Alhaji Ibrahim Kabir Masari, kai ne sabon mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin siyasa. Shin menene zahirin abin da ke wakana ne dangane da raɗe-raɗin da ake cewa shugaba Bola Tinubu na goya wa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya domin ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC?
To gaskiyar magana dai a yanzu kamar yadda ka faɗi haka take, ana tunanin insha Allahu a tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine wanda za a tasa gaba ya ja ragamar jam'iyyar APC na tsawon shekara 4 in Allah ya sa muna raye. Ko ba daɗewa ba na san Allah ya yarda za a gama dukan shawarwari a fitar da matsaya ta ƙarke akan wanda zai zama shugaban jam'iyya da wanda zai zama sakataren jam'iyya insha Allah.
Akwai wani abu ne da ku ɓangaren shugaban ƙasa kuka yi la'akari da shi wuraren fara tunanin wato miƙawa koko tallafawa shi tsohon gwamnan jihar Kano ya zama shugaban jam'iyyar ta APC?
Na farko dai a shugaban jam'iyyar da muke so sabo ya zama ya kasance mai ilimin boko ne kuma wanda ke da fahimta ga ainihin menene ma ita kankin kanta demokaradiyya, menene ma siyasa. Kuma in ka dubi ainihin mukaman da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya riƙe, kai kasan cewa ƙwararre ne, gogagge ne, kuma na kyauta mishi san in Allah ya yarda zai ɗauki jam'iyyar APC ya kai ta ga matsayin da ba a ma taɓa tsammani ba na ɓangaren nasara insha Allahu. Saboda mutum ne wanda yake ya yi kwamishina, ya yi kwamishina, ya yi shugaban ƙaramar hukuma, ya sake yin kwamishina, ya yi aikin gwamnati har sai da ya ƙure, sannan kuma ya zo ya yi mataimakin gwamna. Rayuwar shi gaba ɗaya babu abin da ya fi ƙwarewa da shi kamar harkar mulki. Da wannan muke tunanin cewar in Allah ya yarda, in Allah ya sa aka zo aka tabbatar da shi, jam'iyyar APC za ta ƙara samun tagomashi.
Amma kuma wasu suna cewa zaɓarsa ko kuma miƙa masa ragamar jam'iyyar APC kamar kuna nema ko ɓata rauku da tsalle ne saboda irin zarge-zargen da ake masa a jiharsa ta Kano bayan da ya bar mulki.
Cewa wane ne zargi, wani irin zargi?
Kamar zargin da ake nunawa na cewa akwai bidiyon dala da yanzu haka a jiharsa ake neman ya je bayani da sauransu haka, ana ganin kamar in kuka miƙa masa jam'iyya da APC kamar wannan abu ka iya shafar martabar jam'iyyar taku.
To ni kuma sai nake ganin waɗannan abubuwan ba haka suke ba, saboda ai kai da bakinka yanzu ka faɗi cewa zargi ne, don haka mu ba mu aiki da jita-jita, ba mu aiki da irin yarfe irin na siyasa. Wannan magana ta bidiyo ƙarya ce, siyasa ce, neman ɓata suna ne, neman cin mutunci ne, neman a tozarta wani ne, shi ya sa wanda ya yi abin ya gudu.
Wasu suna cewa kamar shugaba Bola Ahmed Tinubu shine ya yi shiga ya fita har ya tirsasa wa shi tsohon shugaban jam'iyyar APC murabus a asirce. Ya gaskiyar wannan zargi?
To ai kaga shi dai shugaban jam'iyyar nan tsohon mai murabus ya fito ya yi magana, ni kuma ina cewa ko da a gaban shari'a ikirarin da mutum ya yi.
Ya fi shaida dubu, kuma ya fito ya ce ya aje wannan mukami ne domin raɗin kanshi, don haka waccan magana ba ta tushe balantana makama.
To Alhaji Ibrahim Kabir Masari, mai baiwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkoki na siyasa, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Alhamdulillah, ni ma na gode ƙwarai da gaske.